بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na takwas, ko muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 16, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 17, inda Ubangiji ta'ala ke cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Lalle tabbas waɗanda suka ce Almasihu annabi Isa ibn Maryam dan Maryam huwa Allahu shine Allah, ko inna Allah haƙiƙa Ubangiji ta'ala huwa Almasihu ibn Maryam shine annabi Isa dan Maryam, laqad kafara, haƙiƙa wa'annan sun kafurce. Wato dukkan waɗanda suka yi da'awan Almasihu dan Almasihu Allah ne sun kafurta. Almasihu muna da guda biyu, akwai masihul khairi, akwai masihul sharri. Annabi Isa masihul khairi ne, masihu ne mai ma'anan masihu, wato mai shafawa. An ambace shi Almasihu li'annahu yamsahu almarida fa yabra'u bi idhnillah, saboda yana shafa mara lafiya sai kaga ya warke da izinin Allah. To shi yasa ake ce masa Almasihu, wato mai shafa kuturu yatsunsa su miƙe, ko ya shafa idon makaho idanunsa su buɗu. Akwai kuma Almasihu Dajjal, shine masihu sharri, wato Almasihu na sharri kenan. Shi kuma daga almamsuhu ne, daga fa'il ne bi ma'anar maf'ul, wato mai shafaffen ido na dama, mamsuhu al'ainil yumna, idonsa na dama a shafe ki. To shi yasa ake ce masa Almasihu. To a nan Ubangiji ta'ala yana ba mu labari ko kuma yana gaya mana hukuncin waɗanda suka ɗauki annabi Isa a matsayin Allah. Sai ya ce haƙiƙa sun kafurta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Tabbas waɗanda suka ce Almasihu ɗan Maryam shine Allah sun kafurta. Qul faman yamliku min Allahi shay'an. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wane ne yake mallakan wani abu ya hana azabar Allah zuwa in arada an yuhlikal masih ibn Maryam, idan Ubangiji ta'ala ya ga daman ya halakar da Almasihu ɗan Maryam wa ummuhu da mahaifiyarsa da suke da'awan ita ma Allah ce, wa man fil ardi jami'an, da dukkan waɗanda suke bayan ƙasa, wa zai iya tunkuɗe wannan azaban? Babu. Kuma inda annabi Isa Allah ne da zai tunkuɗe azaban. Walillahi mulku samawati wal ard, mallakan sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, shi yake mulkansu, shi yake mallake da su. Ya khaluqu ma yasha, Allah ta'ala yana halittan abun da ya ga daman ya halitta. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, shi yasa halicci annabi Isa ba tare da uba ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana irin mazhabobin Nasara. Daga cikin firak na Nasara akwai wanda suka ɗauki annabi Isa Allah ne.
Akwai wanda ko suke ɗauka Annabi Isa ɗan Allah ne, akwai wanda suke ɗaukan Maryam Allah ce. To shi yasa a nan Ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, to ya kafurta, ya fita daga musulunci. Abin da suke da'awansa shine hululi, wai Annabi Isa da ba Allah ba ne, daga ba sai Allah ta'ala sai ya sauka a jikinsa sai ya zama Allah, wato Allah ya narke a cikin jikinsa kenan. Wannan mummunar aƙida ce wanda 'yan bidi'a daga cikin musulmi suka ɗauko ta daga wajen nasara suka shigo da ita cikin musulunci. Aƙido guda biyu, aƙidan alhulul da aƙidan ittihad. Shi yasa ne yake cewa wala tuzig ila millatin nasara aw ma ila da'awa hululin sara. Karka karkata zuwa ga addinin nasara ko kuma da'awan hululi, wato shine a ce Allah ta'ala yana iya sauka a jikin mutum shi ɗin ya zama Allah, wani lokacin kuma sai ya zama ba Allah ba. To wannan mummunar aƙida ce wanda nasara suka shigo, wasu daga cikin nasara suka shigo da ita. To mu a musulunci ba mu yadda da wannan ba. Duk wanda ya yi wannan itikadin ya kafurta. Ina daga cikin albidi'a mukaffira, bidi'an da take kafurta mai ita shine hululi, wato mutum ya da'awan Allah ta'ala yakan iya sauka a jikin mutum shi ma ya zama Allah saboda wani matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Arabi suna da irin wannan aƙida, Ibn Arabi afwan, Ibn Arabi mai Fususul Hikam da Al-Futuhatul Makkiya ya kawo irin wannan aƙidun a littattafansa, aƙidar littihad da hulul. Ittihadi shine komi ma Allah ne, hululi kuma wani abu dai iya zama Allah, wani abun ya zama ba abun nan ba Allah ba. To wayannan aƙidu ne na yan bidi'a, munanan aƙidu waɗanda wajibi ne a tashi a yaƙe su, domin dukkan wanda ya ƙudurta wannan ya fita daga addinin musulunci gaba ɗaya. Ibnu Arabi yana cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kana'is. Yana cewa alade Allah ne, kare ma Allah ne, mai rawa a coci Allah ne, shi komi Allah ne a wajensa. To wannan aƙidun da yawa 'yan bidi'an mu suna da irin wannan aƙidan, amma fito da ita ne ba sa yi, ba sa iya bayyana ta. Har sai da 'yan shekarun baya bayan aka samu wasu wawayen cikinsu suke bayyana ta, suke cewa shehinsu shine qul huwallahu ahad, shehinsu shine abun bautansu. To da yawa suna da irin wannan aƙida ne, kuma aƙida ce na nasara. Kamar yadda jiya na gaya mana, duk bidi'an da ka gani a duniyan nan to asalinta za ka samu daga Yahudu ne ko nasara, ta nan aka samu ta. To yau nasara suna da wannan aƙida na hululi, cewa abu dai iya zama Allah, sai suka ce Annabi Isa ya zama Allah kawai, Allah ya sauka akan Annabi Isa. To da aƙidan hululi da aƙidan ittihadi dukkaninsu aƙida ne na kafurci. Musulunci bai yadda, Allah ta'ala shi kaɗai ne, wa ilahukum ilahun wahid, Allah ta'ala shi kaɗai ne. To saboda haka babu yadda za a yi wani abu daban kuma a ce ya zama Allah, har mutum ya dinga cewa wai akwai Allah a cikin rigansa, wai ma'anarsa wai jikinsa Allah ne, shi ɗin Allah ne. Kuma wannan duka 'yan bidi'a suna ganin wani matsayi ne mutum yake kaiwa har ya zama hakan ɗin, shi ma sai ya zama Allah, kowane abu ya zame masa Allah. To wannan shaidan ne yake lalata aƙidun mutane, yake fidda su daga musulunci ta inda wato ainihin ba sa tamani. To wannan aƙida ta nasara tuntunin Ubangiji ta ya ɓata ta, ya lalata ta tun lokacin da Annabi Isa ya zo duniya. Yahudawa suka tuhumi mahaifiyarsa da zina, cewa ai ta yi zina ne ta haife shi, saboda an samu cikinsa ba tare da wani namiji ya sadu da mahaifiyarsa Maryam ba. Tun a lokacin ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Tun a lokacin ya ce musu shi bawan Allah ne. Kaga inda shi dan Allah ne, ai sai ce shi dan Allah ne, zai fi bayyana matsayinsa. Amma ya ce ni bawan Allah ne, kuma Ubangiji ta'ala ya sanya ni na zama annabi, ya sanya ni mai albarka a duk inda nake, ya umarce ni da na yi sallah, na ba da zakka, kuma na yi wa mahaifiyata biyayya. To so da haka Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne, ya ce shi bawan Allah ne, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Su ko suna cewa shi Allah ne ko kuma shi ɗan Allah ne. Saboda haka wannan jahilcin su ne. A lokacin da su kuma Yahudawa suke da'awan cewa ɗan zina ne, su kuma nasara suka ce ɗan Allah ne. Duka wannan jahilci ne. Annabi Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Sannan daga cikin jahilcin nasara sun yadda cewa Yahudawa sun kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam a lokacin da suka nemi su kashe shi.
Ubangiji ta lace wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe Annabi Isa ba kuma ba su tsire shi ba. Saboda haka wani mutum aka kamanta musu da Annabi Isa, sai suka ɗauka Annabi Isa ne, suka je suka kashe shi suka tsire shi. Amma Allah ta'ala ya ɗaga Annabi Isa zuwa sama ne, ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Saboda haka har yanzu Annabi Isa yana raye bai rasu ba, kuma kafin duniya ta tashi zai sauko nan duniya ya zo ya yi da'awa akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saukowansa alama ce ta tashin alkiyama, alama alkiyama ta kusan tashi ne. To amma nasara saboda jahilcin su har kuros suke sawa a wuyansu, wai alaman an tsire Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To Annabi Isa ba Allah ba ne kuma ba dan Allah ba ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala a nan yake musu raddi, yana cewa qul, ka gaya musu, faman yamliku min Allahi shay'an. To akwai wanda zai iya mallakan azabar Allah ne idan Allah ta'ala yayi nufin ya halakar da Annabi Isa dan Maryam da kuma mahaifiyarsa? Yanzu da Allah ta'ala zai halakar da Annabi Isa, Annabi Isa zai iya kare kansa daga azabar Allah ne? Ba zai iya ba, sai dai Allah ne ya kare shi. To ai inda Allah ne zai kare wa kansa azabar Allah, ko zai iya kare wa mahaifiyarsa azaba in Allah ya nufin halakar da ita? Ba zai iya ba, saboda shi ba Allah ba ne. To Ubangiji ta'ala ya sani Annabi Isa ba shi ya ce nasara su riƙe shi Allah ko ɗan Allah ba, mahaifiyarsa ba ita ne ta ce su riƙe ta a matsayin Allah abun bauta ba. Su ne suka ƙirƙiro wannan abu a bidiyoyinsu, kamar yadda wasu suke bautawa annabawan Allah, wasu suke bautawa mala'iku ba tare da mala'ikun ne ko annabawan suka ce su abubuwan bauta ba ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce dukkan abin da ke sammai da ƙasai nasa ne, ko kuma idan ya yi niyan ya halakar da duk abin da ke bayan duniyan nan ba wanda ya isa ya hana, saboda shi kaɗai ne mai mulki. Sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, duk abin da ke sammai da ƙasai mallakansa ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Wannan shi yake nuna maka cikan mulkinsa, cewa babu wani abu a bayan ƙasa ko a sama ko a ƙasa face Allah ne yake mulkansa, shi ya mallake shi kuma shi yake sarrafa shi yanda yake so. Shi yasa ya ce ya khaluqu ma yasha'u, Allah yana halittan abun da ya ga dama, shi mai iko ne akan komai. Shi yasa ya halicci Annabi Isa ba tare da uba ba, mahaifiyarsa ba ta sadu da kowa ba aka yi cikinsa, saboda Allah ta'ala yana halittansa yadda ya ga dama. Ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba, ya halicci Hawwa'u daga ɓangaren Annabi Adam ba tare da ɓangaren mace ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi yake halittansa yadda yake so. Mu kuma ya halicce mu kowa akwai namiji da mace sanda suka yi alaƙa sannan aka same shi. To Ubangiji ta'ala yana halittan abun da ya ga dama, kamar yadda ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halittan abun da ya ga dama kuma ya fifita wata halittan akan wata, saboda fa'alun ne lima yurid, mai aikata abun da ya ga dama ne, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayansa dangane da abun da ya aikata, mutane su ne ake tambaya. Allah ta'ala zai tambaye ka me yasa kai kaza ko kaza, amma shi babu wato ainihin mai tambayansa. Hikimarsa ne kawai ta sa yayi Annabi Isa, wato ya zo duniya ta hanyar mahaifiyarsa kawai ba tare da wani namiji ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce waqalatil yahudu.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Ubangiji ta'ala ya ce waqalatil yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi, mu ne ‘ya'yan Allah, wa ahibba'uhu, kuma waliyan Allah, wato inda Allah ta'ala yake so. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, idan ku ‘ya'yan Allah ne ko Allah yana son ku, to me yasa Allah ta'ala ya tanada muku azaba ranar alkiyama da sababin laifuffukan da kuke yi? Bal antum basharun mimman khalaq, ƙarya kuke yi, ku mutane ne daga cikin mutanen da Allah ta'ala ya halitta. Ya gafiru liman yasha, yana gafarta wanda ya ga daman ya gafarta shi, ya gafarta masa, ya azurta shi da tuba.
Wa yu'adhibu man yasha, yana azabtar da wanda ya ga daman kuma ya azabtar da shi, ya zama bai yafe masa ba. Amma idan mutum ya shirka, to Allah ta'ala ya ɗau alƙawarin bai zai yafe wannan ba. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ilaihi masir, kuma makoma zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Anan Ubangiji ta'ala yana gaya mana wata aƙida kuma ta Yahudu da Nasara. Yahudawa suka ce su ‘ya'yan Allah ne kuma waliyan Allah ne. Nasara ma suka ce su ‘ya'yan Allah ne kuma waliyan Allah. Wato ba wai sun zauna ba ne suka tattauna suka fitar da hukunci ɗaya ba, a'a. Kar ka yi tamanin ko shi ba Yahuda ya yadda da abin da Nasara ya faɗa ko Nasara ya yadda da abin da ba Yahuda ya faɗa. Kowa yana da'awa ne kawai. Shi ba Yahuda yana cewa su ne ‘ya'yan Allah kuma su ne waliyan Allah. Nasara ma suna cewa su ne ‘ya'yan Allah, su ne waliyan Allah. Kamar yadda suka ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kamar yadda suke cewa babu wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasare. Ma'ana Yahudawa suka ce babu mai shiga aljanna sai su. Nasara ma suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai su. Dukkanin su Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan burin ku kenan, haka kuke tamani, to ku kawo hujja inda gaske kuke babu mai shiga aljanna sai ku. Ku kawo hujja idan da gaske kuke ku ƴaƴan Allah ne ko kuma waliyan Allah ne. Saboda haka ba su da dalili, ba su da hujja akan wannan. Wadda awi lam taqum alaiha bayyinatun abna'uha adaiyahu. Duk da wanda ba ta da hujja, ƴaƴanta ƴaƴan shegu ne. Saboda haka wannan da'awar da'awa ce ta taskiya, ta tsarkake rai. Wai suna son su nuna maka cewa su ne na Allah. Saboda haka su ‘ya'yan Allah ne, kaga kenan alaƙansu da Allah ta kusa-kusa ne. Sannan kuma Allah ta'ala yana jin tausayinsu, yana musu rahama kamar yadda uba yake jin tausayin ‘ya'yansa. Me yasa Allah ta'ala ya halakar da su idan har haka ne? Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayi da ɗa, kuma da'awan walittaka lalle Allah ta'ala yana da waliyai. To amma ba mutum ne zai zo da kansa ya dinga cewa ni waliyin Allah ne, ni waliyin Allah ne. A'a. Allah ta'ala ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Waliyan Allah suna nan, ba su da tsoron zuwa lahira, ba su da bakin cikin barin duniya idan mutuwansu ta zo. Kuma sai Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne mu'minai wanda suke masu tsoron Allah. To yau mutum bai zai fito ya dinga cewa ni mumini ne mai tsoron Allah. Jama'a ina shaida muku cewa ni mumini ne kuma mai tsoron Allah. To idan mutum ya ce ni waliyin Allah ne, abin da yake faɗa kenan. To duk wanda kaga yana zuga kansa, ai akwai alaman tambaya a imaninsa. Domin dukkanin sahabban manzala suna a tsorace suke ko sun yi wa Allah wani laifi. Har wanda aka yi albishir da aljanna yana tsoro kar ya wani Allah laifi ya zama bai shiga aljanna ba. Amma kai kuma ka zo kana cewa kai waliyin Allah ne, kai bawan Allah ne, kai mutumin kirki ne. Kullum ƙoƙarinka ka nuna mutane matsayinka a wajen Allah, ka nuna mutane kai wane ne, har da karamomi na ƙarya duk za ka iya kawa domin ka nuna matsayinka. To su ko waliyan Allah ba sa bayyana kansu, sai dai a gano su. Don Ubangiji ta riga ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunanku, Allah ta'ala shine ya san suwaye masu tsoron Allah. Shi yasa Uwaisul Qarni waliyin Allah ne, wanda manzo sun ya ce wa Sayyidina Umar in ka samu dama ya maka addu'a, in ka haɗu da shi ka nemi ya maka addu'a, tare da cewa shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Amma da ya zo Makka, manzo Sayyidina Umar ya nemi addu'a din, ya gaya masa matsayinsa. Yana komawa Yaman sai mutane suka dinga ruruwa wurinsa, ga waliyin Allah suna neman addu'a. Ƙarshen ta ƙaura yayi daga garin ya koma wata ƙasa daban inda ba a san inda yake ba, saboda kar ya zama fitina a cikin al'umma. To amma yanzu waliyan zamani mutum zai ce ka zo ga inda albarkan take, zo nan, zo a sa maka albarka. Shi da kansa yake nema, kuma shi da kansa yake bayanin kansa da kansa. To duk mutumin da kaje yana bayanin kansa da kansa, ai kaga akwai alama, akwai matsala. To amma wanda zai zo yana bayanin kansan kuma wai kai da kai yadda cewa waliyi ne, kuma kai ne kake kafa hujja da abun da yake faɗa, kuma shi ba annabi ba ne, wali ne ai saboda ya ce kaza kaza, ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, ya ce duk wanda yake so na ko ya taba gani na dan aljanna ne, shi ya faɗa fa, kuma shi kenan shine hujjan cewa shi waliyin Allah ne. Yanzu mutum yana cewa duk mai so na na bashi aljanna, duk wanda ya taba gani na dan aljanna. To aljannan ta sani? Aljanna ta Ubangiji ne subhanahu wataala, shi ke shigar da wanda ya ga dama. To ya kamata hankalinka ya baka cewa akwai matsala tunda ya zo yana tallen kansa, ya zo yana nuna maka cewa shi wani ne.
Sahabban manzala sa sun shiga matsaloli daban-daban bayan rasuwar manzala sa sama, amma ba su ce sun ga manzala sa sama sun tattauna da shi ya warware musu wannan matsalolin ba, har rikici an samu. To amma sai wani ya zo ya ce maka ai shi ya haɗu da manzala sa sama aikin haji, ya haɗu da shi sun tattauna ma, wa fil hajji yawmal idi bil khayfi min Mina jiharan atalil Mustafa bil mana'ihi. Yace wai a ranar idi a ainihin Mina a masjid, wurin masjidu Khaif, wai manzo Allah ya zo ya gaishe shi har ya masa kyauta, ya masa alheri. Babu wani sahabin da ya taba faɗan wannan. To mutum ya zo yana faɗan irin wannan, yana cewa in ka je Makka ka gaida manzala sa sama ma shi ka gayar, ba manzon Allah ka gayar ba. Kuma mutum ya san da wannan amma ya ɗauke shi shine kololuwan wali. Wa ma fataqu fil gharbi wa sharqi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai walimla wa ainu al-yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa riwayi. Yana cewa duk wanda ya keta wani daji ya tafi Makka ko Madina, to ya je ya shaki kanshinsa ne, kanshinsa ya je shaka. Yace me yasa? Yace saboda shine manzon Allah yanzu, shine ainihin manzon Allah. Manzon Allah yayi naso a jikinsa, yayi naso a jikinsa. To duk wani abu mutum da ya zo ya ta faɗansa kuma sai ka yadda. To amma wani magabaci ya faɗa, ya ce wallahi da za ka shiga bidi'a da safe, to zuwa yamma za ka zama wawa. Shi yasa duk abin da aka gaya maka sai ka yadda. Zuwa yamma kawai shikenan ka zama wawa, duk ko ina za a iya loɓa ka ka shiga. Amma in kana kan sunna, wani bai zo maka da irin wa'annan shirme-shirmen kuma su samu shiga a kwakwalwanka ba. Wani daga cikin magabata ya ce man ammara ala nafsi sunna nataka bil hikima, wa man ammara ala nafsihi al hawa nataka bil bid'a. Duk wanda ya abun nan ya shugabantar da sunna a kansa, to duk magana da zai magana ce ta ilimi. Duk wanda ya shugabantar da son zuciyansa a kansa, to duk magana da zai magana ce ta bid'a. To Yahudu sun ce su ‘ya'yan Allah ne, suna alfahari su waliyan Allah ne. Allah ta'ala ya ƙaryata su. To sai ga wani yana cewa shi waliyin Allah ne, shi na Allah ne, su ne na Allah. Kowa ba na Allah ba ne. To wannan kwaikwayon Yahudu ne, kuma bid'a ce wanda Yahudawa ne suka fara wato ainihin fito da ita. Manzala sa sun abin da ya ce mana attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Yace tsoron Allah a nan yake, a nan yake, yana nuna kirjinsa har sau uku, har sau uku. So da haka tsoron Allah a zuciya yake, kai ka zo kana faɗansa da baki. Shi yasa da zaka je wurin wa'azin yan bidiya, in banda zuga kansu ba abin da suke, ko dai ka zuga kanka ko ka zuga shehinka, iya wa'azin fa kenan ya kare a haka. Ba maganan gyaran sallah, ba maganan gyaran tauhidi, ba maganan gyaran aƙida ko azumi ko wani abu, a'a, kawai koɗa waliyansu da shehunensu da koɗa kansu kawai. Mutum ya zo ya yi ƙarya ya faɗi abin da ba haka ba ne. Kwanan nan wani a Kano ya je yana koɗa wani shehinsa, ya yi ƙarya, hukumar shari'a ta Kano ta kira shi, ya ƙaryata kansa da kansa, ya ƙaryata kansa da kansa. Wanda ya koɗan ya wuce gona da irin ma, shi ma zo ya ce shi ba sharifi ba ne ma, ya ƙaryata kansa da kansa. Shi mutum ya ce shi ma bai da shi sharifin ba ne ma, kuma ya ce sharifi ne, yana neman ya bashi matsayin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Nan za a gane duk abun shati faɗi ne. Kuma abun mamaki, idan sun zo suna yin shehunen na wajen kuma ba za su hana su ba. Idan tarbiya ne kake musu, ya kamata in suka kauce hanya ka dawo da su hanya. Amma yana nan yana zaune ana ta ƙarya, ana nuna shi, ana cewa ga shehin nan ya zo, ga wali nan ya zo, ga annabin ya zo da kansa, kai Allahn da kansa ma gashi nan ana nuna shi, bai ce komai ba. An ce shi Allah ne, bai ce komai ba. Ko a zo ana faɗan wa'innan maganu, ana ta faɗa, sai a ce don Allah shehin ya ɗan tashi don a samu a yi taɓargazan da yawa. Don Allah a raka shehi gida, a raka shehi gida don mu ɓaro ta mu yi taɓargazan da yawa. Ƙirƙiri mun ga wannan. To kaga duka wannan yana nuna kawai mutane ne an dulmiya su cikin ɓata saboda a yi amfani da su, a samu shugabanci da wani abun duniya da sababinsu. Shikenan kawai maganan ta ƙare. To da yake in Ƙur'ani ake karantawa ana fassarawa, babu wani abun da ba za a gani a cikin Ƙur'ani. Yahudu me yasa suka ce su ‘ya'yan Allah ne, waliyan Allah ne? Saboda ba su cancanci hakan ba, ba su cancanta ba. Sun ce man ƙala ana falaisa huwa, duk wanda ya ce ni kaza ne to ba hakan ba ne. Domin ka bari mutane su yi bayanin ka, ba kai ne za ka yi bayanin kanka ba, ka bari wani ya yi bayanin ka. Ana bayanin ka ma aka wuce gona ka tashi ka tafi. Amma mutum shi da kansa ne yake bayanin kansa, kuma ba zai kwaɓi waɗanda suke ainihin zuga shi su yana wuce gona da iri ba. Ubangiji ta'ala ya ce idan kuka ce ku wato waliyan Allah ne, Ko ku ‘ya'yan Allah ne, to me yasa Ubangiji ta'ala zai azabtar da ku ranar alkiyama? Allah zai azabtar da waliyansa ne da ‘ya'yansa? In yana da ‘ya'yan? Bai da ‘ya'ya, amma yana da waliyai. To me yasa Yahudu Allah ta'ala ya tanada muku azaba in abin da kuke da'awa gaskiya ne? Ya tanada muku wutar jahannama saboda kafircin ku da ƙaryan da kuke yi. Allah ta'ala ya ƙaryata su, ya ce ku mutane ne kamar kowa. Idan kun kyautata ayyukanku za ku shiga aljanna, idan kun munana ayyukanku wutar jahannama ita ce sakamakonku. Saboda haka duk wanda ya kyautata zai ga kyakkyawan sakamako. Allah ta'ala yana gafartawa wanda ya ga daman ya gafarta masa. Idan kafirci yake sai ya tuba ya koma musulunci, Allah ya gafarta masa. In ko wani laifi yake bai kai kafirci ba, Allah ta'ala in ya ga dama zai gafarta masa ko da ya mutu bai tuba ba. Sannan yana azabtar da wanda ya ga daman kuma ya azabtar da shi, saboda ainihin cikan mulkinsa kuma bai zalunce shi ba, shine ainihin wato ya zalunci kansa. Sannan Allah ta'ala shine mai mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Sannan mu sani kuma dukkaninmu za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana hisabi, ya mana sakayya gurgudun ayyukanmu. Sai Allah ta'ala ce ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, su ne Yahudu da Nasara. Qad ja'akum rasuluna, tabbas manzonmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yubayyinu lakum, yana bayyana muku hukunce hukuncen Allah, ala fataratin min rusul, a lokacin da manzanni suka yanke, babu wani manzon sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo. An taqulu ma ja'ana min bashirin, domin kada daga baya a azabtar da ku ba ku yi addinin gaskiya ba, ku ce ma ja'ana min bashirin, babu wani mai albishir da aljanna da ya zo mana, wala nazirin, ko mai gargaɗi da wuta. Faqad ja'akum bashirun, mai albishir da aljanna ya zo muku ga wanda ya wa Allah da'a, wa nadhirun, mai gargaɗi da wutar jahannama ya zo muku ga wanda ya saba wa Allah. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Anan Ubangiji ta'ala yana kiran Yahudu da Nasara su sani cewa wancan addinin da da suke yi a yanzu babu shi. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi dukkan wa'incan addinin. Inna dina inda Allahil islam. Su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zo yana bayyana musu addinin a lokacin da ma babu wani manzon. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam bayan ya bar sararin duniyan nan, an ɗauke shi zuwa ga sama da shekara 500 ko 600 aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani annabi a wannan ɗan tsakanin shekara 500 ko 600, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. To kaga kenan lokacin ma ba wani mai wa'azi, shi yasa addinin Annabi Isa ma ya gurɓace, an canja injilan, an caccanja abubuwa da yawa saboda babu masu wa'azi. To Ubangiji ta'ala sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, manzala sun ya ce in ana aulan nasi bibni Maryam, inna aulan nasi bibni Maryam la'ana li'annahu la nabiyya baini wa bainahu. Wanda yafi kowa kusa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine ni, saboda babu wani annabi tsakanina da shi. Saboda haka daga Annabi Isa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Allah ta'ala ya aiko shi ku yi imani da shi, domin idan ba a aiko musu ba suna lokacin fatara, in aka zo za a sa su a wuta ranar alkiyama, me yasa ba ku yi addini na gaskiya ba? Za su ce ya Allah baka aiko mana manzo ba. To shi yasa Ubangiji ta ce to don kar su faɗi haka sai ya aiko musu manzo din. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da hujjoji mabayyana. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Abin da ake nufi da albashir shine wanda yake bushara da aljanna. Duk abin da ake gaya mana cewa in kai kaza zaka shiga aljanna, aljannan ga yinda take, duk wanda ya aikata kaza sakamakonsa aljanna ne, wannan shine albishir. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzul.
Duk wanda ya imani aiki na gari, sakamakonsa aljanna. Wannan albishir ne ga dukkan mumini. Idan ka san kana da imani kuma kana aiki na gari, ai wannan magana za ta maka daɗi. Gargaɗi kuma shine duk wanda ya shirka ya saba wa Allah ta'ala, sakamakonsa wutan jahannama ne. Kaga wannan gargaɗi ne. Idan har kai mai shirka ne, ya kamata hankalinka ya tashi kai imani. Idan kana saba wa Allah ta'ala, ya kamata hankalinka ya tashi ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka annabawa haka suke, mubashirun wa munzirun, suna albishir suna gargaɗi. Shi yasa Qur'ani kansa haka yake tafiya. In an koro bayani kan yan aljanna an gama, sai a kawo bayani na yan wuta kuma. In an yi bayani na yan wuta da sakamakonsu, sai a yi bayani kuma na yan aljanna da makomarsu. Domin me? Don ka duba kai a wani babin kake, a wani ɓangaren kake, ayyukanka sun cancanci ka shiga aljanna ko kuma na yan wuta kake yi ne. To wannan shine abin da ya kamata mai wa'azi ya zama. Ana cizawa ana furawa, ana ciza ana fura. Yau idan ka zo ka sa mutane a gaba, sai zama falala kawai kake koya musu. Duk wanda ya abu kaza sakamakon sa aljanna, abu kaza in kai kana da lada kaza, kana za ka samu masu sauraro kam, amma kuma ba gata kake musu ba. Domin za su ji kawai da sun mutu kawai aljanna za su tafi, ko ma sun saba wa Allah. Ka bar ɗaya ɓangaren. In kuma ka tara jama'a kana ta gaya musu wutar jahannama kawai, duk wanda ya kaza wuta wuta, to nan kuma kana koran su daga imani ne, sai su ji gaba ɗaya ma sun fidda tamanin shiga aljanna, sai ya zama duk ayyukan da suke za su daina. Kaga baka musu gata ba. Me ya kamata ka yi shine idan ka ɗan tsorita su, sai kuma ka musu albishir. In ka musu albishir, sai ka tsorita su. So da kana cizawa kana hurawa, bainal khawfi war raja, haka ake son imanin mutum, tsakanin ƙaunar rahamar Allah da tsoron azabar Allah. To idan kai haka, to addinin ka zai tafi daidai. Amma in ba haka ke ba, to addinin ka ba zai taɓa tafiya daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka saukar masa da wa'anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi yan uwanka waɗanda suke na kusa. Da a ɓoye ake wa'azin shekara 3. Manzo sama yana yin wa'azi a ɓoye, ana mitin a Darul Arqam Ibnu Abil Arqam, a ɓoye a ɓoye, saboda ba isa a bayyanar da musuluncin ba. Bayan shekara 3 ne aka saukar da fasda bi matuma da wa'anzir ashiratakal aqrabin. Manzo sama sai tara yan uwansa a dutsen Safa. Bayan ya tara su, ya ce yanzu idan na ce muku akwai ta runduna na yaƙi a bayanmu a wancan kwarin suna zuwa za su afka muku, za ku yadda? Suka ce za mu yadda don baka taɓa mana ƙarya ba, ma jarrabna alayka illa sidqan, ba mu taɓa jarraba ka ba sai da gaskiya, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, saboda haka za mu yadda. Sai ya ce to ina shaida muku cewa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi gaba ga wata azaba mai raɗaɗi idan ba ku yi imani ba. Ku yi imani, ni manzon Allah ne, in kun bi ni za ku shiga aljanna, idan kun sa abin za ku shiga wuta. To kaga gargaɗi da imani kenan. Shi yasa aka fara da anzir ashiratakal aqrabi. To amma daga nan baffansa Abu Lahab sai ya ce alihaza jama'atana tabbal laka sa'iral yawm, don wannan ka tara mu. Sai ya ce Allah ya halakar da manzala sa sama. Sai Ubangiji ta Allah ya halakar da shi, shi din ya saukar da tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba. Abu Lahabi Allah ya halakar da hannayensa, kai ya halaka ma gaba ɗayansa. To haka ake buƙatan wa'azi. Amma ka zo kana ta kwaɗaitar da mutane, kuma duk wanda ya damu da harkan kwaɗaitarwa sai ya dinga ɗauko abubuwan da ba su inganta ba. Duk wanda ya damu da harkan tsoritarwa nan ma zai dinga ɗauko abubuwan da ba su inganta ba. Ana son ka zama baina baina, in kai wannan sai kai wannan, in kai wannan sai kai wannan. Ubangiji ta'ala ya ce mai albishir ya zo muku da mai gargaɗi, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, babu abun da yake gagaransa. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, ka ambata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa Banu Isra'il, ya ce ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na ku tina ni'iman da Allah ta'ala ya muku, iz ja'ala fikum anbiya'a, Domin ya sanya annabawa diwa a cikinku, wa ja'alakum mulukan, kuma ya sanya ku sarakuna masu mulki, wa atakum ma lam yuti ahada min al'alamin, kuma ya ba ku abun da bai ba wa wani daga cikin talikai ba a zamaninku na nau'o'i na jin daɗi daban-daban. Nan Ubangiji ta'ala yana tunawa Yahudawa wato irin gatan da ya musu, wanda bai yi wa wani irin wannan gatan a wancan zamani ba, wanda zai wajabta su gode masa su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce ya sanya annabawa da yawa a ciki, shi yasa idan kana lissafa annabawa to annabawan banu Isra'ila suna da yawa. Kuma kowane manzo daga cikin annabawan banu Isra'ila in ya zo to sai a bi shi da wasu manzanni, wasu ainihin annabawa suna jaddada addininsu, suna jaddada addininsa. Manzala sama ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya'u kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Su wato banu Isra'ila annabawa ne suke shugabantansu. In wannan annabin ya rasu sai wani annabin ya zo, in wannan annabin ya rasu sai wani annabin ya zo. Kasu wannan ba karamar gata ba ne. Saɓani wannan al'umman da manzal sama ya rasu babu wani annabi bayansa, sai dai malamai su dinga tallata addininsa. Wannan malamin ya tashi a can, wannan malamin ya tashi a can. Shi yasa ya zo a hadisi da'ifi, ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Malamai al'umma ta kamar annabawan banu Isra'il ne, tunda babu wani annabawa, babu annabawa bayan manzo Allah sama, to malamin su ne magada annabawa. Shine ma'anan al-ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. To saboda haka ne sai ya zamana su kuma maimakon malami ne zai tashi wa'azi, a annabi ake aikowa. Kuma annabi in ya zo zai jaddada abun da Annabi Musa ya zo da shi ne. A tauran ita zai karantar, ita zai yi bayanin ta, ya sharhinta. Kuma annabawan a musu wahayi ga yadda ya kamata su kira banu Isra'ila, har ma a iya ba su wasu takaddu kamar yadda aka ba annabi Dawud da Zabura, wanda zai ƙara masa bayani akan abin da ke cikin attaura. Haka suka dinga yi, haka sun ga dinga yi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, amma duk da haka Yahudu su suka fi kowanne kan garewa a duniya. Sannan Allah ta'ala ya sanya su sun zama wato kamar sarakuna, shine waja'alakum mulukan. Yanda suke rayuwa, rayuwa ce ta jin daɗi ta ƙololuwa, ga masu musu hidima, ga nau'o'i na abubuwan jin daɗi kala-kala, duk abin da suke buƙata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi musu domin su bauta wa Allah ta'ala a cikin nitsuwa. Shi yasa ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku wasu nau'o'i na ni'imomi abin da ba a bawa kowa a wannan zamanin ba sai ku banu Isra'il. Ga babban gatan da ya musu, ya tseratar da su daga Fir'auna, sharrin Fir'auna. Fir'auna ya koro su zai halakar da su. Shikenan daga baya ana tafiya ana tafiya suka zo kogi, Annabi Musa ya bugi kogin da sandansa, hanyoyi 12 suka fito, adadin ƙabilun banu Isra'il suka shiga wannan kogin na Maliya suka haye. Shi ko Fir'auna ya zo da jama'ansa ya shiga wannan kogin. Shikenan Allah ta'ala ba kogin umarni, suna shiga tsakiya sai kogin ya haɗiye su gaba ɗaya, halakar da su. Kaga wannan ma ni'ima ce Ubangiji ta'ala ya musu. To sai su tina lokacin da kafin a halakar da Fir'auna suna ƙarƙashin mulkin Fir'auna, ai azabtar da su ake yi, kashe su ma ake yi. Su da aka kibɗawa su suke da fawa, 'yan ƙabilan Fir'auna su suke da ainihin mulki, su ne suke da jin daɗi, amma banu Isra'ila kashe su ake da walaƙanta su da bautar da su. To amma bayan an halakar da Fir'auna sai suka zama kamar sarakuna, suna ainihin rayuwa mai daɗi, rayuwa ta isa. To amma suka kangare wa Ubangiji subhanahu wataala. Idan sun kawo wannan aka wuce sai su sake kawo wannan, su sake kawo wannan, abubuwa dai na barna wanda suke daban-daban, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin a cikin suratul Araf. Allah ta'ala ya ce ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata. Annabi Musa yana gaya wa mutanensa banu Isra'il, ya ce ya qaumi, ya ku mutanena, udkhulu al-ardal muqaddasata, ku shiga ƙasa mai tsarki, ita ce ƙasan Sham, Baitul Maqdis, allati kataba Allahu lakum, wanda Allah ta'ala ya wajabta muku ita, wato ya muku alƙawarin za ku yi yaƙi a wannan ƙasan kuma ku mallaki wannan ƙasan. Ya muku alƙawarin a bisa harshen Isra'il. Wala tartaddu ala adabarikum, kada ku juya akan bayan ku, fatan qalibu khasirin, sai ku juya kuna masu asara. Wato kar ku ƙi zuwa wannan yaƙin, idan kun ƙi zuwa za ku yi asara. Annabi Musa ya umarce su su je su yi wannan yaƙin. Da ya umarce su sai ya ce to aka kama hanya, sai ya ce to aje a leƙa a ga yanayin mutane, ya wakilta wasu daga cikin shugabanni. Mun karanta a jiya ne ko shekaran jiya Cewa ya naɗa musu shugabanni 12 adadin wannan ƙabilun domin a je a yi wannan yaƙin. Da suka je suka duba, sai ce idan kuka je, duk yanda kuka ga mutanen nan, to kar ku faɗa wa kowa, ni za ku gaya wa. Wato a san mutane don a san irin yadda za a shiga musu. Idan ka za ka yaƙi, ai sai ka san tanadin abokin yaƙin ka, nan ne za ka shirya masa yadda ya kamata. To maimakon su zo su gaya wa Annabi Musa cewa wa'innan mutanen fa ga yanayin yadda suke, maƙarfafa ne, ragowan Adawa ne, sai suka je suna ta faffaɗa wa mutane, ai wa'innan mutanen ba za mu iya yaƙan su ba, wa'innan mutanen sun fi ƙarfin mu, wa'innan mutanen kun gan su kuwa? Sai suka tsorita mutane gaba ɗaya domin kar a je a yi wannan yaƙin. To Ubangiji ta'ala ce kar ku juya baya ku ce ba za ku yi yaƙin ba, in kun juya za ku zama masu asara, za ku sha wahala a duniya kuma ku sha wahala a lahira. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbari.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ta'ala ce ƙalu, sai suka ce, su wayanda aka tura su je su duba wato wa'annan mutane. Ƙalu, sai suka ce, ya Musa, ya Annabi Musa, inna fiha qauman jabbarin, a cikin Baitul Maqdis akwai mutane jabbarina masu ƙarfin tsiya, mutane masu ginin jiki, ragowan Adawa, ana ce musu Amalika. Suka ce wayannan mutane sun fi ƙarfin jama'a. Wa inna lan nadkhulaha, suka ce har abada mu bara mu taɓa shiga wannan alƙaryan ba, hatta ya khruju minha, har sai in sun fita. Kuma su ne za a je a yaƙan, kuma sun ce ba za su shiga garin ba sai sun fito. To su in fito me za ku yi? Ba abin da za ku yi kenan. Fa in yakhruju minha, suka ce idan har suka fito daga garin, fa inna dakhilun, to mu za mu shiga, amma in ba su fito ba to ba za mu shiga ba. To idan sun fito me za ku yi in kun shiga garin? To qala rajulani, sai wasu mutane guda biyu daga cikin tawagan sai suka ce, min allazina yakhafuna, waɗanda suke jin tsoron al'amarin Allah. Su da suka je suka gani ba su gaya wa kowa ba sai Annabi Musa. Ka san na Allah baya karewa. Sai suka gaya Annabi Musa shi kaɗai ga abin da suka gani, amma ba su gaya wa sauran ba. To da suka ji wayannan suna farfaganda cewa su ba za su iya shiga wannan wurin ba, shikenan si wannan mutane guda biyun waɗanda an amallahu alaihima, Allah ya musu ni'ima na kariya da ɓoye wannan sirrin, sai suka ce udkhulu alaihimul baba, ku shiga kawai ta ƙofar gidan, ku shiga musu ta ƙofa, a je a yi yaƙi. Fa iza dakhaltumuhu, idan kuka shiga wannan garin, fa innakum ghalibun, tabbas za ku rinjaye su. Me yasa suka ce tabbas za su rinjaye su? Saboda Allah ta'ala ya musu alƙawarin cin wannan garin, za su ci su da yaƙi, za su ci nasara a kansu. To akan me ko mutum zai zo yana shakka? To kaga irin wannan shakkan ne munafukai suka yi lokacin Uhudu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum 1000 an fita za a tafi yaƙi a tari kafurin Makka, amma a hanya kawai munafukai suka ce kai, mu fa ba mu ga akan me za mu je mu kashe kanmu, mu ba mu ga akan abin da za mu kashe kanmu ba, ai manzon Allah ma tilasta masa aka yi fita, ai ba a son ransa ba ne. Suka dinga farfaganda yadda mutum 300 suka janye, 300. To wannan shine irin wannan matsalan kenan. Saboda haka ya ce musu ku je ku shiga garin nan, za ku yi rinjaye tunda Allah ta'ala ya muku alkawarin wannan garin. Ayin Allah ta'ala ya alkawari baya warware alkawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Amma sai ka yi tawakkali ga Allah, shi yasa ya ce wa alallahi fatawakkalu, ga Allah za ku dogara shi kadai, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'mine kun yi imani. In ko ba ku yi imani ba to babu abin da za ku bugu abin nan, ba abin da za ku iya yi. Saboda haka kenan imanin mutum da Allah shine yake bashi sabati, tabbata a wajen yaƙi. Shi yasa Allah ta'ala ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da wato ainihin dugaduganku. To.
To wayannan sun riga sun tsorita kawai. Saboda haka kamar yadda munafukan nan a lokacin Uhudu suka tsorita kawai, suka juyo suka ji ba za su iya yaƙin ba saboda sun hango wahala. To shi yasa wayannan din su ma suka tsorita. Mutanen nan suka ce kar ku damu da su, wato jikinsu ne yake da girma amma zukatansu na da rauni. Zukatansu ba komai ba ne, qulubuhum da'ifa. To kaga ko mutum komin katancinsa in zuciyarsa tana da rauni, yaro ƙarami zai iya dukansa, saboda ta gina ne kawai bata shiga ba. Ƙarfi na faɗa yana zuciya ne farko kafin ya zama a jiki. Amma in baya zuciya, mutum ya riga ya karya da kai dama, ka riga ka tsorata da shi lokacin da za ku yi faɗa, ko ɗan duka kaɗan ya maka sai ka faɗi kawai, saboda ka riga ka tsorita. Kamar yaro ne, in ya riga ya tsorita ya yi laifi, ya tabbata za ka buge shi, kafin ka fara dukansa ma ya fashe da kuka kawai, da ka ɗan taɓa shi kaɗan zai yi kuka. To haka nan abokin faɗa. To sai suke ce musu wannan fa ta gina bata shiga ba ne, jiki ne kawai amma zuciyan ba ta da ƙarfi. Shi ko yaƙi ko faɗa a zuciya ne. Idan zuciyan tana da ƙarfi to sai ya taimaka wa ƙarfin jikin sai ya amfani. Amma in zuciyan fanko ne to ƙarfin jikin bai zai amfani ba. Shi yasa wani lokacin za ga mutum siriri amma zai iya ɗaga ƙato kuma ya buga shi a ƙasa, saboda zuciyansa ɗin akwai ƙarfi, shi kuma wancan jikin ne kawai ya riga ya tsorita da shi. Shi ne yake cewa tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi athwabihi asadun hasurun. Zaka ga mutum siriri kare na shi, amma a cikin tufafinsa akwai zaki mai jarunta, wato jikinsa kenan, shi ɗin kansa zaki ne. Saboda haka sai za ka ga yayi nasara. To wa'azin da suka dinga musu da nasiha, sannan kuma suka ce ku dogara ga Allah, ai wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Duk abin da ka sa a gaba a duniya, in dai kana da tawakkali ga Allah, ka gama komai. In dai kai tawakkali ga Allah, Allah zai jibinci al'amuranka. In ko da wani ka dogara, Ubangiji ta'ala sai ya barka da wanda ka dogara da shi din, ba abin da zai iya maka. Sai ya ƙyale ka kaje, tunda da shi ka dogara ka je maka, bai zai iya maka ba. Amma Ubangiji subhanahu wataala in ka dogara da shi, tunda baka dogara da kowa ba sai shi, sai ya ce to zai jibinci al'amarinka kuma zai yi maka wannan abun. Shikenan aka musu wannan nasiha din. Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Ubangiji ta'ala ya ce kalu, sai suka ce, ga amsan da suka bayar, suka ce ya Musa, ya kai Musa, inna lan nadkhulaha abadan. Suka ce wallahi har abadan abada ba za mu shiga wannan garin ba, ma damu fiha, matikar wa'annan karfafan mutane suna ciki. Ka duba duk nasihan da aka yi bata shige su ba. Suka ce matikar mutane na ciki su ba su shiga ba. Kaga wannan gatsali ne ko? Gatsali ne. To ga isgilanci a gaba kuma. Gatsali ne, shugaban ka yana baka umarni ka ce ni fa baran taba shiga wurin nan ba matuƙar suna ciki. Yanzu kaga kai ne mai fawa kenan. To sai suka yi izgilanci ko suka ce fadhhab anta wa rabbuka, ka tafi kai da Ubangijinka, faqatila, ku je ku yi wannan yaƙin, inna ha huna qa'idun, muka muna zaune a nan ba inda za mu je. To ina ai kaga ba imani kenan ko? To wannan fa shine sharrin Yahudu. Yanzu kun san wane Yahudawa ne wa'annan? Su ne fa waɗanda Annabi Musa ya bugi kogin nan ya tsage, ya yi hanyoyi suka bi cikin kogin suka wuce. Su ne kuma suka dawo suna wannan abu. Idan an tafi an tafi sai su fito da wannan barnan, a tafi can su fito da, ka duba gatan da Allah ya musu ya tseratar da su daga Fir'auna da halaka daga cikin kogi, aka halakar da Fir'auna, amma su ne kuma suke jayayya da Annabi Musa. Shi yasa babu annabin da ya fama da mutanensa kamar Annabi Musa, saboda ya Yahude shi bai ma san wani maganan kara ko mutunci ko wani abu ba. Saboda haka shi kafircin kawai shine a zuciyarsa, shi yasa suka addabi duniya. Ubangiji ta'ala ya ce qala rabbi inni la amliku. Wato wannan maganan kafin mu fassara ayan gaba, wani abu ya faru a yaƙin Badar, na gaya mana kwanakin ba, wanda yake nuna ƙarfin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a je yaƙin Badar bayan hijira ta shiga shekara ta biyu, ai ba an je da niyan yaƙi ba ne. Fatake ne suka zo daga Makka da su wuce Sham. Manzon Allah ya ce a je a tare su, a dan a ƙwace kayansu don a rage asara, saboda sun kori sahabbai daga Makka sun ƙwace dukiyansu. Sai suka kubuce musu. Sai aka sake shirya runduna mutum 360, babu wasu makamai, saboda su wayancan Abu Sufyan ne lokacin bai musulunta ba yake jagorantar wannan fatake na abincin. In sun dawo sai a tare su don za su sake sayo wani kayan. Shikenan aka zo za a tare su, sai Abu Sufyan ya ji labari sai aika su Abu Jahal a Makka.
Da suka zo suka ji labari, suka shirya runduna mutum 1000 za su zo su yi yaƙi da mutum 300 wanda ba su da makamai, ba su da dawakai, ba su da kayan yaƙi. Suna tafowa a hanya, shi Abu Sufyan ya samu ya zulle da shi da jama'arsa. Sai suka tura wa Abu Jahl cewa sun riga sun zulle musu, sun zulle wa manzo sama, saboda haka su koma Makka kawai. Shi ko Abu Jahl ya ce dole sai an je yaƙin, sai an je, domin kada Larabawa su ji labarin mu mun koma mun ji tsoron Muhammadu ne, saboda haka sai an je an gwabza. Shikenan daga nan wata kabila, kabilan Banu Zura, su 300 sai suka janye, suka ce su kan ba su je ba, mutum 700 ɗin nan suka tafi. To da aka zo za a yi yaƙi, ga can inda kafurai suke, ga kuma sahabban manzala sassan. Manzala sama sai ba da yake nemi shawaran su, saboda yanzu alamun dai za a yi yaƙi. To amma yaƙin nan yanzu mu 300 ba mu da makamai, za mu iya tinkaran mutum kusan 1000 wanda suke da makamai sun yi shiri dama. Me kuke gani, me shawarin ku? Ko dai mu koma Madina mu ƙyale su? Su sai na Abubakar, su sai na Umar duk suka ce a je a gwabza yaƙi kawai, babu kuma ba gudu ba ja da ba. Sabon manzo su ma jarumai ne, ba matsorata ba ne. Manzo Allah ya sake faɗa, me kuke gani, mu je mu yaƙi ko mu koma? Duk muhajirin suka ce abin nan a je a gwabza yaƙi. To sai Ansarawa suka ce, ah, to wataƙila manzo sama bai ji abin da muka faɗa ba ne, sahabban Madina. Sai suka ce, ya Rasulullah, wallahi in ka ce mu je mu kutsa cikin kogin nan, cikin ruwan nan, za mu kutsa, kuma mu duk inda ka ce mu yi za mu yi. Wallahi ba za mu gaya maka irin abin da Banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba, da aka tura su yaƙi Baitul Maqdis. Ba za mu ce maka fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun ba, ba za mu ce ka tafi kai da Ubangijinka kai yaƙi mu muna zaune a nan ba. Walakin naqulu laka fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Abin da za mu ce maka, ka je kai da Ubangijinka kai yaƙi, mu ma muna nan tare da ku, ba gudu ba ja da ba, za mu yaƙin da ku. Daga nan manzo sama ya ce to ai sahu kawai, aka yi sahu kuma aka gwabza yaƙin. Allah ta'ala ya aiko mala'iku da iska suka taimaka sahabbai, kuma aka ci galba akan kafurai. To kaga inda musulmi suka bambanta da Yahudawa kenan. Annabinsu ne fa suke wannan izgilancin, suke cewa ba za mu shigan ba sai dai in sun fita har abada. Ka je kai da Ubangijinka ka je ku yaƙi, muka muna nan ba inda za mu je. Wai fa annabinsu ne fa, sun yadda da shi fa. In banda ba Yahudewa zai yi wannan? Musulmi ba za a gan shi da bara ba zai yi wannan ba. To wannan Yahudawan kangararrun har yanzu halayensu irin wannan ne, shi yasa suka fi cutar da musulmi. Ubangiji ta'ala ya ce qala rabbi illa amliku qala rabbi inni la
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Ubangiji ta'ala ya ce kala, sai Annabi Musa ya faɗa da ya ɗebe tamanin za su dawo kan hanya. Sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni la amliku illa nafsi wa akhini, wallahi bana mallakan kowa cikin mutanen nan sai kaina sai kuma ɗan uwana Annabi Harun. Ni kan zan je, kuma in nace Annabi Harun ya je zai je, amma sauran ban iya mallakan su ba, ba za su mini biyayya ba. Fafruk bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, ka raba tsakaninmu da mutane fasikan nan, ka sa mana katanga, ka yi wani hukunci wanda za ka bambanta su da mu, ya zama su hukuncinsu daban, mu ko da muka sallama muka miƙa wuya hukuncinmu daban. Wanda mummunar addu'a ne Annabi Musa yi wa wa'innan mutane. Kala, sai Allah ta'ala ya ce na amsa addu'arka, fa innaha muharramatun alaihim. Baitul Maqdis ta zama haramun a kansu, ba za su iya shiga ba, ba za su iya fitowa ba. 40 sanatan yatihuna fil ard, za su yi shekara 40 suna ɗimuwa a ƙasar Falasɗin. Shekara 40 za su tafi, su tafi, su kwana tafiya, in gari ya waye sai su ga a sai inda suke ɗin nan ba su bar wurin ba, suna ta zagayawa ne kawai, suna ta tafiya, su kwana su wuni tafiya, su wuni tafiya, da dare sai su ga a sai inda suke ne. Shekara 40 aka ɗora musu wannan ɗimuwa ɗin. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce fala ta'asa alal qaumil fasiqin, kar ka damu da mutane fasikai waɗanda suke fita daga yi mini da'a ko yi maka da'a, za mu yi maganin su. Haka Allah ta'ala kuma ya musu wannan. To amma a wannan ɗimuwan ma fa aka dinga in sun ji yunwa sai a saukar musu da 'ya'yan shila da manɗo, gasasshen nama suna ci. Wa zallalna alaihimul ghamama Wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Inuwa ga abun nan, in rana ta yi girgije musu inuwa. Sun ji yunwa, ga ɗan shila nan gashashe su ci, ga man nan wani abu mai daɗi kaman zuma. Duk wannan gatan bata sa mutanen sun canja halayensu ba. Saboda haka taurin kai irin na Yahudu daban ne. Ubangiji ta Allah ya gyara mana imanin mu, ya ƙara mana tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.